Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin addininmu, kashi na 21. Bayan sun gama ne Hajiya Babba ta kalli Salis, ta ce, "Za ka raka ni gidansu Eje, domin zan kai masa gudunmawa, kaga abin da ya same shi, bai kamata a bar shi haka ba ko?" Cikin sauri Salis ya ce, "Ok, to Hajiya, amma Abba ya ce zan raka shi gidan abokinsa, ki bari idan mun dawo sai na raka ki." Da sauri Sarha ta ce, "Na san gidan, zan raka ta." Muhammad ya ce, "Hajiya, ba za ki bari ki sake hutawa ba, ko dai za mu koma asibiti ne? Na ga yanayin jikin naki. Ko a kira doctor ya zo?" Ta ce, "No, kar ka damu, yanzu zan dawo kuma ba wani ciwo nake ji ba." Hajiya Babba da take jin cewar ba za ta iya cikakken minti 5 ba tare da sun haɗu da Eje ba, ta yi saurin cewa Sarha, "To ba damuwa, idan har za ki gane gidan ai sai mu tafi." Latifa kuwa da take takaicin wannan abun, ganin Sarha ta yi hakan ne domin ta ga Eje, shi kuma Salis ya yi hakan ne domin har ya dawo ya je ya ga wannan shegiyar kanwar Eje ɗin da ya ce yana so. Ai kuwa a zuciyarta ta ce, "Yau dai zan je, sai na ga wannan yarinyar, kuma na ga shi Eje ɗin a ina yake. Daga nan kuma na ci masa mutunci." Da sauri ta ce, "Hajiya, ni ma zan raka ku." Hajiya Babba da bata son asirin ta ya tonu, ta ce, "No auta, ki zauna a gida, yanzu zan dawo." Latifa ta ce, "Haba mana, zan iya takawa fa, kafar bata ciwo, yanzu na warke fa." Muhammad ya ce, "A'a auta, ke da Samuel ku zauna a gida har mu dawo, domin kuna buƙatar hutu. Ga Anti Titi tana tare da ku, kin ji?" Jin haka yasa ta ce, "To, amma ku dawo da wuri please." Salis da Muhammad da Umar da Usman suka tafi gurin abokin Muhammad, wanda shi ɗin malami ne, domin nemo hukuncin aurensa da matarsa. Shin auren yana nan ne tunda bata ƙara wani auren ba? Ko dai sai an gyara auren duba da an daɗe ba a tare? Bai sanar da su abin da zai je yi ba, shi kaɗai ya barwa kansa hakan. Hajiya Babba da Sarha ne a bakin gidan su Eje da safe. Hajiya ta ce da Sarha, "Shiga ki ce ana sallama da Eje." Sarha ta kalle ta, ta ce, "Okay, I am coming." Ƙarasawa gurin mai shayin unguwar ta yi, ta ce da yaron da ya zo siyan shayi ya zo ta aike shi. Gaba ɗaya 'yan gurin suka zuba mata ido, domin kuwa turanci ta yi. Yaron da bai san mai take cewa ba, ya ce, "Mai shayi, ana maka magana wai za ta siya shayi." Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Mai shayi ya ce, "Hajiya, na nawa kike so?" Sarha ta ƙara maimaita abin da ta ce. Sai aka yi sa'a wani ya gano abin da take nufi, shi kuma ya sanarwa da yaron. Ai kuwa take yaron ya tafi kiran Eje ɗin. Suna tafiya kuwa sabuwar hira ta ɓarke akan teburin mai shayi. Wasu na yaba irin kyan da yarinyar ke da shi, wasu kuma suna zaginta saboda arniya ce, wasu kuma na gulmar mai ta zo yi a gurin Eje, domin dai ba su gane ta ba, kuma ba su manta irin tashin hankalin da ya samu gidansu Eje ɗin akan idonsu ba. Tsaye suke a jikin motarsu, Hajiya Babba na jin kamar ta shiga gidan tsabar ruɗewa. Sanye da jallabiya fara ya fito, ƙafarsa ko takalmi babu, yana fitowa ya ci karo da Sarha, domin ita ce ta farko jikin gidan nasu. Sai kuma ya ga Hajiya Babba, da mamaki yake kallon su, sai kuma ya kawar da mamakin nasa domin ya san dama dole ta neme shi. Lokaci ɗaya ya kafe Sarha da ido, wacce ita ma shi take kallo, idonta har ya fara cikowa da hawaye. A hankali ya ƙaraso kusa da ita, wanda ya daidai da ƙamshin turarensa na fashion, ya shiga ƙofofin hancinsu dukkansu. Take Sarha ta lumshe ido, ita kuwa Hajiya Babba tsabar damuwar da take ciki ma, sai ta ji ba ta son wannan ƙamshin turaren nasa. Take tashin zuciya ya fara zuwar mata. Kallon juna suka yi ita da shi, sannan ya ce, "Kin san Sarha ne?" Ya yi tambayar ne cikin mamaki, domin shi bai san asalin komai ba. Ta ce, "Eh, amma ba wannan ne ya kawo ni ba." Ta faɗa tana mai jin amai na ƙoƙarin zuwar mata. Ya ce, "Eh, dama ni ma ina son mu haɗu, domin kuwa akwai matsala." Kallon Sarha Hajiya Babba ta yi, sai ya mata alama da bata jin Hausa. Hajiya Babba ta buɗe baki ta ce, "Ba na son wannan ƙamshin turaren naka. Please ka je ka cire wannan rigar ka zo mu yi magana." Eje ya kalli jikinsa, sannan ya kalli Hajiya Babba, sannan ya dawo da kallonsa zuwa ga Sarha, wacce tun da ya fito ta kafe shi da ido ko rintsawa ba ta yi. Juyawa ya koma cikin gida ya cire rigar, ya sako wata jallabiyar, sannan ya fito. Yana fitowa bai ce musu komai ba, ya ƙarasa jikin motar yana ci gaba da kallon Sarha. Ta ce, "Ina wayarka? Kuma me ya kai ka gidan Komanda Daniel?" Hajiya Babba ta watso masa wannan tambayar. A cikin jimila ɗaya ya ba ta amsar tambayoyinta. "Babu ruwanki, wannan bai dame ki ba, faɗi abin da ya kawo ki." Shi ma ya ba ta amsa cikin tsananin jin haushin halin da ta jefa shi. Da mamaki Hajiya Babba ta kalle shi, sai kuma ta kawar da kai gefe, tana da na sanin abin da ta aikata. Yanzu wannan ɗan yaron shine har na yarda ya san ni a matsayin mace? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta furta a zuciyarta, kafin ta ci gaba da cewa, kamar yadda muka yi wannan auren ba tare da kowa ya sani ba, to haka nake son yanzu yanzu ka sake ni na baka kuɗinka, kuma kar ka sake nema na. Sannan duk wata alaƙar da ke tsakaninka da Salis ita ma ina so ta yanke daga yanzu. Zan baka kyautar gida ku bar wannan unguwar, domin bana son wani abu ya ƙara shiga tsakanina da kai har abada. Da ɗan mamaki Eje ya ce, ai dama a cikin sharuɗɗanmu har da gida a ciki, saboda haka ba kyauta zaki bani ba, haƙƙina ne. Sannan kuma ni ma na fi son hakan. Amma ki san fa a tsarin addinin Musulunci dole sai an ɗaura muku wani auren kafin zaman ku ya halarta, ke da shi mijin naki. Kenan ya zaki? Hajiya Babba da gaba ɗaya kanta ya ɗau zafi, ga kuma ta ga kamar yana son yin amfani da wannan damar ya raina mata hankali ne. Ta ce, wannan ba damuwarka ba ce, kai dai ba damuwarka kuɗi ba? Eje ya ware hannu haɗi da karkatar da wuya, alamar yes. Ta ce, ok, yanzu nawa ne sauran kuɗin naka? Ya ce, gida na fi buƙata a yanzu, sannan kuma kuɗi ina so ki bani miliyan 50 idan kin ga za ki iya. Ya faɗa yana haɗe fuska kamar yadda ta yi. Cikin tsawa ta ce, kai ɗan matsiyata, wallahi kai baka isa ka iya tona min asiri ba, kai kaɗan. Kai ɗin banza, miliyan 10 zan baka, ai ba mu gama cika watannin da muka yanke ba. Saboda haka idan ka ga dama ka amsa, idan baka ga dama ba ka bar shi, aure ne dai ya ƙare tun da mijina ya dawo. Hajiya Babba ta ƙarasa maganar tana buɗe gaban motar tata, ta ciro wayarta, ta ce, ba ni akawun numban ka, yanzu na tura maka. Su ma takardun gidan na zo da su, ina so daga nan kar na sake jin labarinka. Cikin jin cewar shawarar da zuciyar shi ta bashi ta yi, ya ce, idan har kina son saki daga gare ni kuma na yi nisa da ke har abada, to ina da sharaɗi. Sharaɗinka na banza, wallahi yaro sai ka sake ni kuma yanzu, idan ba haka ba wallahi sai ka yi da ka sanin Aisha Salisu. Eje ya ce, to shikenan, tunda haka kika ce, za ku iya barin ƙofar gidan nan yanzu kafin na tara muku jama'a, kuma ki sani aurenmu zai bayyana ga duniya, kuma za ki bar gidanki ki dawo gidana ki tare. Ba dai sai na sake ki za a yi auren ba, to mu zuba mu gani. Yana faɗa ya juya zai shiga gida. Ai da sauri Hajiya Babba ta kamo hannunsa, ta yi ƙasa da murya cikin sanyin rai, ta ce, Eje, kar ka min haka. Ka tuna cewar auren nan fa dama mun yi shi a cikin kuskure ne. Ka ga rabuwar shine mafi dacewa. Ko kai baka so a ce kai ne mijin uwar abokinka? Ka ga Salis ba zai ji daɗi ba. Please ka yi haƙuri, ka faɗi sharuɗan naka. Hajiya Babba ta ƙarasa maganar da muryar roƙo, kamar za ta yi kuka. Eje ya yi shiru yana tunano irin dukiyar da ta mallaka, sannan yana tunano irin wahalar da ya sha kuma duk ta silarta. Sannan ya tunano su inna, yana jin cewar wahalarsu ta ƙare a rayuwa. Ya tuno lokacin da take bashi umarni, kuma ta ce a cikin sharuɗan aurensu ne. A fili ya kalli gurin da Sarha take, ya ga har yanzu su take kallo ko magana ba ta yi. Take ya ji gabansa ya faɗi wani irin kallon da take masa. Lokaci ɗaya ya ji wani tausayinta, sai kawai ya lumshe ido. Yana son sanin alaƙar Hajiya Babba da ita ɗin. Ya ce, sharuɗa na guda uku ne, idan kin yarda yanzu zan rubuta miki saki na baki, idan ke ma kin bani nawa. Hajiya Babba ta haɗi wani irin yawu maƙot, ta ce, ina jinka. Salis kuwa gaba ɗaya hankalinsa kacokan ya tattara zuwa ga Nana, yana son ya je ya ga a wani hali suke. Shin bayan da suka fito daga gidan 'yan sandan ina suka je? Anya kuwa lafiya? Gashi lambar tata ta daina aiki. Har suka je gidan abokin Daɗi suka dawo bai daina tunaninta ba. A fili ya ce, yanzu lokaci ya yi da Hajiya za ta san da maganar aurena tun da Daɗi ya dawo. Ko kuma na fara sanar da Daɗi. Haka da yake ta sake-sakensa shi ɗaya. Ya bari akan zai je gurinta da yamma. Ɓangaren su Muhammad da Umar da Usman kuwa, zuwa yanzu sun ce su ma fa sun matsu da son zuwa gida su ga iyayensu, domin kuwa dukkansu babu mai aure. Hakan ya sa Muhammad ya yanke cewar su yi haƙuri zuwa gobe sai su tafi. Sun yi yawo sosai a cikin gari. Duk gurin da Muhammad ya je, in dai an san shi sai kowa ya yi mamaki. Lokacin da suka je gurin abokin nasa kuwa, yana ganin su ya fara ambato sunayen Allah cikin tsoro. Sai da ya ji ya yi magana kafin ya natsu. Bayan ya ji duk abin da ya faru ne ya shiga mamakin rashin imanin Daniel. A ce ka ɗaure mutum kusan shekaru har 20 saboda kawai ya koma addinin Allah? To wallahi sai an yi masa hukunci. Ai samun matsayi ba hauka ba ne. Malam fa ya shiga surfa faɗa, yana jin abin da aka yi wa abokin nasa babu daɗi. Domin ko bayan abotar da ke tsakaninsu, ai shi ɗin musulmi ne, musulmi kuma ɗan uwan musulmi ne. Da ƙyar dai Muhammad ya taushi malam har ya yi shiru. Sannan ya ce, ni wallahi na yafe masa duniya da lahira. In dai domin abin da ya min ne za a masa hukunci, to wallahi na yafe. Cikin mamaki malam ke jijjiga kai, ya ce, eh lallai kam, ka ci sunanka Muhammad, domin kuwa wannan shine irin halin mai sunanka, kuma haka ya yi mana nuni da muyi. Rama kairi ga wanda ya aikata maka sharri, yin hakan imani ne.
Haƙiƙa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da kai, kuma wannan halin naka shine ya kamata a dinga yin koyi da shi. Malam ya ci gaba da cewa akwai wani makwabci da manzon Allah ya taɓa yi, wanda ba musulmi ba ne, baya ƙaunar musulunci da kuma musulman gabaki ɗaya. Tsabar ƙiyayyarsa da manzon Allah, kullum idan ya yi shara a gidansa, sai ya tattara ya watso gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma idan ya watso sai ya kwashe. Sai manzon Allah ya ga kwana 2 wannan kafirin bai watso masa shara ba. Sai ya tambaya ko lafiya kuwa, baya jin ɗuriyar makwabcin nasa. Sai aka shaida masa cewar ai bashi ake binsa kuma bai biya ba, shine aka kama shi aka kulle. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sarkin tausayi, sarkin adalci, ya ba da wannan kuɗin masu yawa, aka je aka fito da wannan mutumin. Bayan ya fito ya tambaya cewar waye ya fito da shi, sai aka ce masa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce shi ɗin ne ya ba da kuɗin da aka fito da ni? Aka tabbatar masa da haka. Ai kuwa take kafirin ya miƙa wuya, ya musulunta. Take su Muhammad da Umar, Usman da Salis suka ce Allahu Akbar. Malam ya ci gaba da cewa haƙiƙa Muhammad kai ɗin masoyin manzon Allah ne, kuma da yardar Allah ba za ka taɓa wulaƙanta ba, daga kai har zuri'arka. Nan dai malam ya masa bayani game da matarsa, cewar idan ta yi wani auren, to za ta zaɓa ne ko shi ko wancan mijin nata. Idan kuma ba ta yi wani auren ba, to aurensu yana nan, kawai dai za su ci gaba da zamantakewarsu a matsayin ma'aurata ne. Muhammad ya yi godiya sosai, sannan ya tambaye shi labarin malaminsu, wato Sheikh Kabir Kabuga. Malam ya sanar masa da cewar yana nan lafiya, kwanan nan ma zai aurar da yaransa mata biyu. Muhammad ya ce ikon Allah, malam har zai aurar da yara? Sun daɗe a gurinsa, ya ƙara jaddada musu cewar su ma Umar da Usman su je gida domin a sanar cewar suna raye. Bayan sun dawo gida ne Salis ya shiga wannan tunanin nasa. Yana cikin haka Muhammad ya shigo ɗakin nasa, yana cewa ya zo su je su siyo kayan siyayyar da su Umar ɗin za su tafi da shi. Tashi suka yi suka tafi duk su huɗun. Samuel da Latifa da Usha kuwa hira suka sha sosai, daga nan Usha ya bar gidan, ita ma Tiki ta shiga kicin domin ɗora musu abinci. Samuel ya taso daga kujerar da yake, ya zo kusa da ita ya ce Latifa, wannan shine gidan Uncle Solomon? Ta ce sunansa Muhammad from today, or call him Daddy. Samuel ya ce okay, Daddy. Latifa ta ƙara matsowa kusa da shi, sai ta ce yes, gidanmu ne, muna da irinsu sama da 10 a cikin garin nan. Sannan kuma muna da kamfanonuwa guda takwas, biyu a nan, biyu a Abuja, uku a Kano, sai ɗaya a Lagos. Amma na Abuja da Lagos su ne manya-manyan. Samuel ya yi shiru yana tunani, sai ya ce waye ya baki kuɗin da kika kai gidanmu ranar? Ta ce nawa ne, ai ina da su a account ɗina. Ya ce waye yake baki? Ta ce my mom and my brother. Bai san lokacin da ya ce I love you so much my lovely sister ba. Ita ma ta ce me too my brother. Sai kawai ya ji shikenan ai kaya ya tsinke a gindin kaba. Ya riƙe hannunta yana kallon ƙwayar idonta. Yana son ya yi amfani da wannan damar ya karya mata tata zuciyar. Ai kuwa ya samu nasara, domin kuwa take ta yi ƙasa da kanta, tana mai jin wani yanayi. Ya ce are you serious? You love me? Ta yi ƙasa da kai, tana jin faɗuwar gabanta na ƙaruwa. Bata ankara ba ta ji ya ɗago kanta, ya saka bakinsa a cikin nata. Ido ta zaro tana kallon idonsa da ya ja. Da ƙyar ta ƙwace bakinta tana cewa please Samuel, babu kyau a addinin mu, kar ka sake. Ya ce sorry, tsabar son da nake miki ne yasa, amma ki yi haƙuri ba zan ƙara ba. Haka dai ya dinga mata zantukan soyayya, wanda ya sa Latifa jinta a duniyar sama, har ta saki jiki da shi sosai. Ɓangaren Eje da Hajiya Babba kuwa, Eje ya ce idan kin yarda za ki bani miliyan 50 da gida haɗi da takardun gidan, kuma kar ki bani wanda yake kusa da ku, inda son samu ne ba a cikin garin nan ba. Idan kin yi haka sai kuma ki samu wani daga cikin yaran aikinki ya zo gidanmu a matsayin shine ogana, ya sanarwa da innata cewar shine ya bani wannan gidan, sai ya bani takardun gidan a gabanta, a haɗo da mota sabuwa. Idan har kin yarda to yanzu zan rubuta miki saki ko nawa kike so, daga kan 100 har zuwa 1. Hajiya Babba ta ce matsiyaci, kai ne talaka wanda bai san mutunci ba, kuma insha Allah sai ka wulaƙanta. Eje ya ce wallahi kika sake yi min magana to sai dai miliyan 60. Cikin jin tsanarsa ta ce idan uwarka da ubanka sun isa sai su zo su kwatar maka. Wawa ɗan talakawa, dama Latifa tana ce min kai ɗin ba ɗan arziki ba ne, amma na ƙi yarda kuma za ka gani. Ya ce to farashi ya ƙaru sai kin ba da 60 wallahi. Hajiya dai baki bai mutu ba, tana jin duk ita ce ta jawa kanta. Lokacin da za ta yi aure yaranta sun hana ta ta ƙi hannuwa. Ta ɗauki wannan tsinannen yaron aiki, Latifa ta hana ta amma ta ƙi. Take ta tura wa Eje miliyan 50 ɗinsa, shi kuma ya ce wallahi ba zai yi saki ba har sai ta ƙara wannan goman. Haka dai tana zaginsa har ta tura masa.
Kasancewar bashi da waya yanzu ne yasa baya ganin message har sai ta nuna masa daga wayarta. Ai kuwa sai da ya ga tabbacin shigarsu, sannan ya ce, "Ki turo Salis gobe da motar tawa sai ya karɓa miki sakin." Ya faɗa yana ɓoye dariyarsa. Hajiya Babba tana jin kamar ta zabga masa mari. Ta ce, "Na faɗa maka babu kai babu yarana. Wallahi idan wannan maganar ta je kunnuwar yarana, to kotu ce za ta raba mu da kai. Kuma ka bani takardar saki na na tafi." Ta ƙarasa tana miƙa masa hannu. Eje da zuwa yanzu yake ganin komai kamar a mafarki. Ya ce, "Tabbas bayan wuya sai daɗi wallahi. Insha Allah mafarki na akan su inna zai tabbata." Take ya ɗauki takarda ya damɓara mata saki ɗaiɗai har uku. Sannan ya miƙa mata ya ce, "Yanzu ya zaki ce da tsohon mijin naki? Kin ga dai dole sai an ɗaura wani auren." Hajiya Babba bata tsaya jin komai ba, ta fusge takardar ta shiga mota. Ta buɗe wa Sarha ta tashi ta bar gurin cikin ɓacin rai da na sani. Sarha kuwa, tunda suka fara maganar take bin su da kallo. Tabbas ba ta jin Hausa, amma ta lura da cewar sun san junansu kuma kamar faɗa suke yi. Ganin irin haɗe fuska da kowannen suke yi, haka yasa ta fara nazarin abin da suke cewa. Ga takardar da Eje ya bata, kuma ta ga kamar Eje ɗin ne ya yi nasara, domin ta ga yana dariya. Ta so a ce tana da waya, da sai ta naɗa ta kai wa Latifa ta fassara mata. Amma yanzu ma ta riƙe wasu kalmomi guda huɗu, kuma tana da tabbacin a kansu suke zancen, domin ta ji sun fi ambatar su. Suna isowa gida, Hajiya Babba ta yi ɗakinta cikin sauri, ita kuma ta nufi ɗakin Latifa cikin sauri. Tana shiga ta samu Latifa tana chatting. Ai da sauri ta faɗa akan gadon, tana sauƙi ajiyar zuciya. Latifa da bata san da shigowarta ba ta ɗan tsorata. Ganin Sarha ya sa ta ajiye wayar ta ta zo kusa da ita, ta ɗago ta sai ta ga hawaye a kumatunta. Kafin Latifa ta yi magana Sarha ta ce, "Please Latifa, me ake nufi da aure?" Sarha ta tambayi Latifa cikin tsoron amsar da za ta bata. Ko da bata jin Hausa, amma bata yarda da wannan kalmar ba. Shiru ta yi tana son gano mai Sarha ke son faɗa, domin Hausar ta bata wani fitowa yadda za a gane ba. Latifa ta ce, "Sake faɗa in ji, ban gane ba." Ta ce, "Aure da saki me ake nufi da su a English?" Sai a lokacin ta gane mai take nufi. Ta ce, "Waye ya ce zai aure ki?" Latifa ta faɗa cike da matsuwa. "Please Latifa, let me know, ina son sanin kalmar ne kawai." Sai ta yi dariya. Sannan ta sanar mata abin da aure ke nufi da kuma saki da English. Sarha ta yi shiru tana tunani, sai ta ce, "Hajiya, yiwa moda ta san Eje ne dama?" Latifa ta ce, "Wannan shegen yaron ai Hajiya ta taɓa ɗaukarsa aiki a matsayin direbanta, har ma sun yi tafiya tare. Ke idan ma a kansa kike wannan tambayar, to wallahi kar ki yarda da shi. Shi ɗin ɗan iskan gaske ne, yana bin yaran masu kuɗi, yana musu ƙaryar soyayya domin ya samu kuɗi ne." Sarha ta kawar da kanta gefe, tana jin wani irin faɗuwar gaba. Ta ce, "Hajiya ta yi wani auren ne bayan ɓatan uncle?" Cikin jin haushi ta ce, "A'a, ba ta yi aure ba. Amma ke me yasa kike wannan tambayoyin?" "Nothing." Ta ba ta amsa tana miƙewa ta bar ɗakin. Ta daɗe tana tunani kafin ta yarda da abin da zuciyarta ta bata. Kuka ta yi sosai tana takaicin wannan halin na Eje. Tabbas ta san yana son kuɗi, amma bata kawo zai iya auren babbar mace kamar Hajiya Babba saboda kuɗi ba. Ta so a ce tana da waya, da sai ta kira shi ya sanar mata da gaskiya. Duk da wannan abun sai ta ji ta ƙara son sa. Hajiya Babba kuwa tana shiga ɗakinta ta shiga dube-dube. Ta ɗauko wata tsohuwar jakarta, ta buɗe ta zazzage komai da ke ciki. Ta shiga dubawa har ta gano takardar da take nema. Ta ɗauki wayarta ta kira nambar da take buƙata. Bayan ta sanar masa gurin da za su haɗu ne, ta kashe wayar tana sauƙi ajiyar zuciya. Falonta ta nufo lokacin su Muhammad ba su dawo ba. Sai ta koma ɗaki, ganin Latifa da Samuel da Usha a falon. Shigar ta ɗakin bai fi da minti 5 ba, sai ga Anti Titi ɗauke da shayi ta shigo ɗakin nata. Titi ta ce, "Aisha, wai lafiyar ki kuwa? Na ga gaba ɗaya kamar ba kya cikin kwanciyar hankali. Ko dai za a koma asibiti ne?" Ta ce, "No, Titi, I am okay. Kawai da ni ma ban san me ke damuna ba." Ta ce, "Okay, to ga shayi ki sha, na ga baki karya ba." Hajiya Babba ta ce, "Wallahi bana jin yunwa, bana sha'awar cin komai, bari zuwa anjima idan an yi abinci sai na ci." Titi ta ce, "No, ki ɗan sha shayin mana, ai ba abinci bane." Haka dai Hajiya Babba ta ɗan sha kaɗan, sannan ta sake ce mata za ta fita wani guri, amma yanzu za ta dawo. Ita dai Titi haka kawai Hajiya Babba take bata tausayi, barin ma yanda ta ji an ce wai bata yi wani auren ba. Ga kuma yanzu tun da mijinta ya dawo ta ƙara shiga damuwa. Eje kuwa ATM ɗinsa ya ɗauka ya fito ya kalli Inna da Nana. Ya ce, "Lokacin da muka je tonon zinare gwal ɗin nan ko?" Inna ta ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Mun samo fa sosai, amma da yake ogan namu mugu ne, sai ya ce wai mu je zai neme mu. Kuma fa masana abun sun ce idan zai bamu sai kowa ya mallaki gida da mota har da ma na jari." Inna ta ce, "To ai sai ku yi haƙuri, in dai rabonku ne zai neme ku."
Tunda ya ce zai nemi kuɗin. Eje ya ce, to inna, Allah ya sa dai da gaske yake. Kuma ana bani nawa za mu bar unguwar nan, zan siya mana ƙaton gida mu koma. Inna ta ce, au, wato dai ba za ka daina wannan shegen son kuɗin naka ba ko? Abdul Jabbaru, ina guje maka ranar da kuɗi za su jefa ka a damuwa. Nana ta ce, haba mana inna, wannan ai hakkinsa ne, kuma ai ya sha wahala a baya, kin ga ai yanzu sai jin daɗi. Ta ƙarasa tana faɗawa akan innar. Ita ma innar ta yi dariya, tana cewa to, amma dan Allah Abdul Jabbaru ka sake kula da mutuncinka da kuma namu, domin a duniya babu mai wahalar samu kamar mutunci, yana zubewa shi kenan. Idan baka samu wannan kuɗin ba, ka koma aikinka na gidan biredin nan, dan Allah kar ka sake jawo mana abun magana. Eje ya taɓa ATM ɗin da ke jikinsa, a zuciyarsa ya ce inna kenan, ai yanzu sai dai ma ni na samo direba ya dinga tuƙa ni. A fili kuma ya ce oke inna, yanzu ma gidan biredin zan je domin su san na dawo. Har zai fita, sai kuma ya dawo ya ce yawwa inna, dama akwai sauran kuɗin da ogan namu ya bani lokacin da za mu tafi. Yanzu zan je na siyo waya da layi, idan na ga ya rage to zan zo da ɗan abun da ya samu. Kar sai na kawo ki tsare ni kina cewa a ina na samu kuɗi. Inna ta ce to a dawo lafiya, amma dai kar ka daɗe, kaga dai ba lafiya gare ka ba. Haka ya bar gidan cike da jin komai ya zo masa cikin sauƙi. Yana fita ya tare mashin, ya je bank ya ciro kuɗi masu yawa, ya je ya siyo waya ƙirar Samsung, ya siya layi, ya tsaya bin layi domin yin welcome back. Lallai fa, su eje an samu duniya. Allah dai ya sa kakar ta yanke saƙa kenan, kar dai kuma daga ƙarshe allura ta tono garma. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙarfin gwiwa da yi min comment da liking da subscribing da kuma share a group group naku. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.